Labari na 99: Mata iyayenmu. Wani ma'aikacin kotu ne mai ƙaramin ƙarfi amma muzakkari, wanda in ya taso aiki yakan ɗan zagaya da 'yar motarsa ya yi jigila, yana neman halaliyar da zai ci shi da iyalinsa. To amma sai aka yi rashin sa'a, duk irin ƙoƙarin nan nasa matarsa ba ta gani kuma ba ta godewa. Tana yin nata kasuwanci daidai gwargwado kuma tana samun iya nata alheri, amma ba ta iya sanya sisin kwabo a cikin sha'anin gida, ko da ko abin da ya shafe ta ne. Gashi kuma tana son rayuwa mai tsada da gwada isa da nuna faɗi, abin da yake ƙara wahalar da shi a ko da yaushe. Wata rana matar nan tasa ta faɗi ciwo har aka kai ta asibiti. A cikin sati 2 mijin nan nata ya kashe kuɗi sun kai ₦300,000 wajen jinya da sayan magani, kafin daga bisani likitoci suka yanke shawarar za a yi mata tiyata. An buƙaci kuɗi ₦84,000 don gudanar da wannan tiyata, amma a cikin kwana 2 da mijin nata ya yi ta nema, da ƙyar ya haɗa ₦50,000 wanda ya samo daga rance daga wasu abokansa. A nan ne ya yanke shawarar ya tuntuɓe ta ko da cikin ajiyar sana'arta za ta iya samun cikon 34,000 domin a cika a yi mata tiyata a ceci rayuwarta. Matar nan ta ce ita sam ba ta da ko sisi da ta ajiye. A nan ne ya yanke shawarar zai sayar da motansa domin samun biyan buƙata. Ya je gida ya kimtsa zai fita. Bayan ya yi magana da masu sayan mota, sai makullin motar tasa ya fada a ƙarƙashin gado. Garin neman ya zaƙulo makullin, sai ya lura da wani ɗan tulin abu a ƙarƙashin katifa da take kan gado. Ya jawo abin da wuya, sai ga tsabar kuɗi har ₦250,000 waɗanda aka kyautata ajiyarsu. Mamaki ya ishe shi, amma bai faɗa ma kowa ba. Sai ya cire kuɗin ya je ya biya balance aka yi mata aiki, sannan ya biya duk bashin da ake bin sa har ya samu na yin ƙarfan cefane wanda zai ɗauke su tsawon lokaci. Dabarar da ya domin waske wannan sha'ani shine sai ya kira 'ya'yansa ya ce musu, "Katifar mamar nan taku ta tsufa sosai, kuma ga ƙwari da kuɗin cizo sun cika ta sosai, don haka zan saya mata sabuwa kafin ta dawo daga asibiti. Ku je da ita can kan juji ku ƙona ta." Bayan sun yi haka, sannan ya siyo mata sabuwar katifa na ₦32,000 ya ɗora mata akan gado. Yanzu dai an sallami matar nan daga asibiti, kuma ta dawo gida ta isko sabuwar katifa akan gadonta. Da ta tambayi mai gida labarin tsohuwar katifar ta kuwa, sai ya ce ai gani ya yi cewa za ta dawo daga asibiti tana buƙatar sabuwar katifa don ta kammala jinya. Ko banza ita waccan katifar ƙwari sun yi mata yawa, don haka ne ya samo mata wata ya sa 'ya'yanta suka ƙona wancan akan juji tun sati da ya wuce. Akai akai takan fashe da kuka. Idan ya tambaye ta, sai ta ce wurin da aka yi mata tiyatar ne yake ɗan yi mata zafi. Shi kuma yakan haɗiye dariyarsa har sai ya fito ƙofar gida inda yake yin dariyarsa son ransa, sannan ya koma cikin gida.